Gaskiya matakin nasara.
Ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun sahihan labarai.
A yanzu yanzu dai ƙasar Rasha ta saki bidiyon gargaɗi ga ƙungiyar ECOWAS, inda take cewa in dai ƙungiyar ECOWAS ta yi kuskuren kai wa sojojin Nijar farmaki, to ita ma fa ta yi alƙawarin shigarwa sojojin Nijar ɗin. A gefe kuma shugaban ƙasar Najeriya Mr. Bola Ahmed Tinubu ya ba hukuma dama da su kama El Rufa'i batu akan satar kuɗi da ya yi har sama da naira miliyan 100. Haka zalika sojojin Nijar sun saki bidiyon gargaɗi ga ƙungiyar ECOWAS, inda suke cewa tunda ƙasar Rasha ta tsaya mana, to mun tabbata za mu iya taka kowace ƙasa. Shugaban sojojin ƙasar Nijar ɗin dai, wato Janar Abdulrahman Tiyani, ya zazzage shugaban ƙasar Najeriya kuma jagoran ƙungiyar ECOWAS, wato Mr. Bola Ahmed Tinubu, inda ya zazzage shi tun bayan sanda ƙasar Rasha ta yi alƙawarin shigar musu yaƙi inda ECOWAS ta kai hari zuwa Nijar. Masu sauraro, domin jin cikakkun wa'annan rahotanni da muke ɗauke da su akan wannan al'amari, sai ku gyara zama domin jin cikakken wannan batu. Amma kafin nan dai, kar ku manta, idan wannan ɗin ya kasance shine shigowa ku ta farko wannan channel ɗin, da ku daure ku yi mana alamar subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa, sannan kada ku manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Tun bayan sanda ƙasar Rasha ta gargaɗi sojojin ƙungiyar ECOWAS da kai su kuskura su kai har zuwa Nijar, inda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya matuƙar fusata da jin irin wannan gargaɗi da ƙasar Rasha ta masa, inda Bola Ahmed Tinubu yake cewa ya tabbata da a ce ba ita ce ƙasa mafi farko a wajen makaman yaƙi ba, da har ita ma sai ya yaƙa. Shugaba dai Bola Ahmed Tinubu ya ce a nahiyar Afirka babu ƙasar da ta kai Rasha yawan makaman yaƙi. Daga ƙasar Rasha ne shine to za a sako irin su Najeriya, sannan a sako irin su Kamaru. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce wannan dalilin ne zai sa kawai ya ɗan janye jikinsa ga batu akan yaƙar sojojin Nijar ɗin. Shugaban sojojin Nijar ya saki bidiyon gargaɗi ga ƙungiyar ECOWAS tun bayan sanda sojojin ƙasar Rasha suka gargaɗi ƙungiyar. Shugaban sojojin da ya ce tun da har ƙasar Rasha ta tsaya mana, to mun tabbata za mu iya taka kowace iriyar ƙasa kuma mu huce. Shugaban sojojin ƙasar Nijar ɗin Janar Abdulrahman Tiyani ya faffaɗa shugaba Bola Ahmed Tinubu baƙaƙen maganganu, waɗanda kuwa Tinubu ya ce ba zai taɓa iya haƙuri da jin waɗannan kalamai ba. A yanzu dai haka shugaban ƙasar Najeriya ɗin Mr. Bola Ahmed Tinubu ya kirawo ƙasar Amerika da ma ƙasar Faransa da su taimaka masa da makaman yaƙi har ma da bindigu da ma sauran sojojin da ke garin, inda ƙasar Faransa da ƙasar Najeriya suka haɗu domin ganin sun kawo ƙarshen zaluncin da ake yi a ƙasar Nijar. Shugaban ƙasar Faransa dai ya yi alƙawarin taimakawa shugaban ƙasar Najeriya, kamar yadda shugaban ƙasar Rasha ya yi alƙawarin taimakawa shugaban sojojin Nijar ɗin, wato Janar Abdulrahman Tiyani. Masu sauraro, a gefe kuma za ku ji mu ɗauke da cikakken rahoton yadda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ba hukumar EFCC dama da su kama El Rufa'i tun bayan sanda ya daka mai tsawa kuma ya zazzage shi. Shugaban ƙasar Najeriya ɗin dai Mr. Bola Ahmed Tinubu, tun bayan sanda ya samu rahoto kan cewa El Rufa'i ya saci kuɗi sama da naira miliyan 500,000, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ba hukumar EFCC dama da su kama shi. Amma jin kaɗan da bayanar wannan rahoto, El Rufa'in ya ƙaura daga ƙasa Najeriya. A yanzu dai haka mun samu rahoto ya je ƙasar Dubai. Shugaban ƙasar Najeriya ɗin kuma jagoran ƙungiyar ECOWAS Mr. Bola Ahmed Tinubu ya ba hukumar EFCC dama da su bi shi duk inda ya je domin ganin sun kama shi, kuma ya zo ya girbi abin da ya shuka. Alamu dai sun gama bayyana ƙarara, El Rufa'i zai ci zaman bursin. Masu sauraro, duka-duka a nan ne za mu rufe ƙarshen shirin namu da muke ɗauke da shi akan wannan batu kuma akan wannan al'amari. Kar dai ku manta, idan wannan ɗin ya kasance shine shigowa ku ta farko wannan channel ɗin, a daure a danna subscribe, sannan a yi mana alamar ƙararrawa, sannan kada ku manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo.